Babin rahotanni, za a ji cewa ƙungiyoyin sa kai a Jamhuriyar Nijar sun yi kira ga ƙungiyar ECOWAS da sauran masu faɗa a jiko masu ruwa da tsaki da su bi sahun ƙungiyar Tarayyar Afirka EU ko AU wajen yarda cewa an fai juyin mulki a Jamhuriyar Nijar. Ko me yasa?
Saboda ba komi ba ne ba sai illa talakan Nijar ne zai iya shan wahala, ko kuma in ce talakan ƙasashen Afirka ne suke shan wahala.
Sannan za a ji kiran ko ƙarin bayani kan zanga-zangar da aka yi a Jamus kan rikicin Isra'ila da Hamas. Kamar kowane daren ranar Litini, yau ma muna tafa da rahoto na musamman, wannan karan kan buƙatar yin adalci wajen kashe kuɗaɗen jama'a. Sai dai a mana afuwa saboda ba za mu iya kawo muku labaran wasanni ba. To amma kafin nan ga Aisha Ma'azu da labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Sakatariyar Baitulmalin Amurka Janet Yellen za ta karɓi bakoncin mataimakin Firimiyan China He Lifeng a wata ziyarar tattaunawa ta wuni 2 a cikin makon nan. Ana sa ran yin tattaunawar tsakanin ranakun Alhamis da Juma'a a birnin San Francisco gabanin taron kolin ƙungiyar ƙasashen APEC, wadda ta kasance ta baya-bayan nan a jerin tattaunawa tsakanin jami'an Amurka da China da zimmar sassauta takun sakar da ke tsakanin ƙasashen biyu masu ƙarfin tattalin arziki a duniya. Ana sa ran cewa Yellen za ta buƙaci haɗin kan He kan ƙalubalolin sauyin yanayi da sauran matsalolin da suka addabi duniya, ba tare da barin takaddama a fannin kasuwanci ko sauran batutuwa ta shafi dangantakarsu ba. Sanarwar da Baitulmalin ta fitar yau Litinin a game da tattaunawar na zuwa ne yayin da ake sa ran Shugaba Joe Biden da Xi Jinping za su gana a makon gobe a gefen taron APEC. Yaƙin Rasha a Ukraine shine makasudin tashin farashin kayan masarufi da kuma raguwar ayyukan more rayuwa a Rasha, a bisa wani rahoton sirri da ma'aikatar tsaron Birtaniya ta fitar. Tashin farashin kayayyaki ya karu da kaso 6% a watan Satumba a Rasha, a cewar ma'aikatar a yau Litinin, wanda hauhawar farashin kayan masarufi na yau da kullum kamar abinci mai wato da mai suka haddasa. Rahoton ya kuma gano cewa ya yiwu hauhawar farashin kayayyakin zai yi tasiri kan yadda gwamnatin ƙasar take kashe kuɗi kan ababen more rayuwa. Wani mataki da ya ƙara nuna yadda Rasha take sake fasalin tattalin arzikinta don ta iya ci gaba da yaƙi fiye da wanda ta ɗauka fiye da kowa. A bisa sanarwar, ya iya yiwuwa hauhawar farashin kayayyaki ya yi tasiri kan kuɗin ruwan da za su hau kan Rasha masu wato 'yan Rasha masu neman rance, sannan ya yi tasiri akan kuɗin ruwan da gwamnatin Rasha take biya kan basussukan da ake binta. An kashe sama da mutane 20 a jiya Lahadi bayan da aka yi wani barin wuta a cikin wata kasuwa a wata unguwa a wajen babban birnin ƙasar Khartoum. Wannan shine mummunan harin baya-bayan nan da aka gani a rikicin da aka fara tun watan Afrilun bana tsakanin dakarun sojin Sudan da ke ƙarƙashin shugabancin sojin wato shugaban sojin ƙasar Abdul Fattah al-Burhan da mataimakinsa a da Muhammad Hamdan Daglo, mai jagorantar dakarun mayaƙan RSF. Sanarwar da kwamitin lauyoyi masu goyon bayan demokuraɗiyya ya fitar ta ce lugudan wutar ya auka ne a kasuwar garin Omdurman a yayin wani artabu tsakanin ɓangarorin biyu. A ranar Asabar, wata majiyar likitoci ta ce harin da ya taɓa gidajen mutane ya kashe akalla fararen hula 15. Garin Omdurman ya sha fuskantar musayar wuta mai zafi tsakanin ɓangarorin biyu. An kashe sama da mutane 10,000 a rikicin na Sudan ya zuwa yanzu, a bisa rahoton ƙungiyar ACLED mai zaman kanta wadda ke tattara bayanai. A ƙarshe, wasu ƙasashen Turai suna sake fuskantar bazuwar yaduwar wani rikici mai nasaba da wanda ake yi a Gabas ta Tsakiya, wata ɗaya bayan fara rikicin Isra'ila da Hamas. Sai dai akwai abin da ya bambanta karara tsakanin yanayinsa da kuma yadda barazanar tsaron da ake fuskanta a yau da wanda aka fuskanta akalla shekaru 10 da suka gabata, sa'ad da 'yan ISIS da ke iko da wani babban kaso na ƙasar Iraki da Siriya ya haifar da hare-haren ta'addancin da ya kashe ɗaruruwan mutane a Turai, a cewar jami'ai da masharhanta. Har idan rikicin Isra'ila da Hamas ya tsawaita, Sannan ya bazu. Wasu sun kara da cewa Turai za ta iya fuskantar bazuwar wasu sabbin matsaloli bayan tashin hankalin masu tsatsauran ra'ayi, wanda ka iya raunata, wato raunana lamuran siyasa a Turai, wanda zai dora mata sabon nauyin tallafawa Ukraine a yakinta da Rasha. Kana yana iya jan hankalin kungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi. Kamanceceniyar ita ce wayar da kan mutane game da barazanar a ƙasashen Turai, kamar yadda Jason Weber, wata da ke zaune a birnin Paris wacce ta kware akan al'amuran tsaron Turai, ta shaida a wurin taron asusun German Marshall da aka kafa akan rikice-rikicen Gabas ta Tsakiya guda biyu. Sai dai kuma hare-haren, wato ta ce sai dai kuma hare-haren 2015 da 16 sun ta'allaka ne akan rayuwar ƙasashen yamma na 'yanci da kuma takaicin mutane kan tsarin gwamnatin, yayin da hare-haren da ake fuskanta yanzu suka karkata kan wani rukunin al'umma ɗaya, wato Yahudawa. An samu lamuran kyamar Yahudawa sama da 850 a Faransa, wacce ta kasance wani wuri inda al'ummar Yahudawa suka fi yawa a yammacin Turai da Musulmai, tun bayan harin da ƙungiyar Musuluncin Filistino na Hamas ta farma Isra'ila a makon da ya gabata.
Aisha Ma'azu aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. Kamar yadda aka ji, a jamhuriyar Nijar ƙungiyoyin sa kai sun yi kira ga ƙungiyar ECOWAS da sauran masu ruwa da tsaki da su bi sahun ƙungiyar Tarayyar Afirka AU wajen yarda cewa an fai juyin mulki a jamhuriyar Nijar, tare kuma da ɗage takunkuman da aka ƙaƙaba waɗanda in ji su talakawa ke shafafa. Hamid Mahmud, gare ka.
Bayan wani zama ne da kwamitin sulhu na ƙungiyar Tarayyar Afirka ta yi ne kan batun rikicin siyasar Nijar, ta bayyana amincewar ta kan abukuwar juyin mulki a Nijar tare da baiwa ƙungiyar Tarayyar Afirka sanya wani wakili na musamman na ƙungiyar wanda zai sanya ido a tafiyar mulkin riƙon ƙwarya, daga ƙarshe a mayar da ƙasar Nijar ta farkin demokuraɗiyya. Kwamitin ya ja hankalin ƙungiyar ECOWAS da sojojin da ke mulki a Nijar da su tunkari juna domin tattaunawa don samun hanyoyin lumana domin warware rikicin siyasar ƙasar ta Nijar. Saboda haka ne ƙungiyoyin fararen fulla da na gwagwarmaya suka shirya wata muhawara mai taken samar da hanyoyin magance matsalar siyasar ƙasar ta Nijar cikin ruwan sanyi, inda ƙungiyoyin suka buƙaci ga ƙungiyar ECOWAS da ta bi sahun takwararta ta Afirka kan batun juyin mulkin ƙasar ta Nijar. Traore Hamidu, shugaban gamayyar ƙungiyoyin farar fulla na jihar Agadez.
Kungiyar tarayya na Afirka ya amince yanzu da sun tabbatar da an yi kudeta a nan Niger. Wannan harka na kudeta, kasan ba ta yi wani da aka yi kudeta kuma ake a maida tsohon shugaban. Da sunan kaman ƙungiyar farar fula, muna tambaya ga ECOWAS ya bi abin da ya tambaye su a sakata ma wannan sanction sanction. Tun sanction sanction, kowa ya san da ba maikwanta ne abin yake jima ba, talakawa ne. ECOWAS su ma su bi a warware rikin nan cikin lalama har ya kai inda ma president wanda kama za su ke shi ya shiga cikin harkokin nashi, a warware abu a cikin ruwan sanyi.
Kungiyar ta Afirka ta sanar da wannan matakin ne a lokacin da ƙungiyar ECOWAS da hukumomin mulkin sojan Nijar suka kwashe watanni ba tare da an samu wata matsaya ba, a lokacin da mutanen ƙasar ta Nijar ke ji a jikinsu sakamakon takunkuman karya tattalin arziki da aka sanya wa ƙasar. Da yake tsokaci a kai, Mustapha Alhaji Adam, wanda 'yan gwagwarmaya ne a ƙasar ta Nijar, sun bayyana goyon bayan su da matakin na Tarayyar Afirka.
A matsayinmu na 'yan fafutuka, a matsayinmu na 'yan kishin ƙasashen Afirka, ECOWAS ya kamata a gaggauce ta ɗauki shawarar wannan ƙaramin kwamiti da yake ƙarƙashin ƙungiyar Afirka da sunan cewa wannan takunkumai a hudda su kuma a ci gaba da tattaunawa. Saboda ba komi ba ne ba sai illa talaka Nijar ne zai iya shan wahala, ko kuma in ce talakan ƙasashen Afirka ne suke shan wahala.
A ɓangare guda kuma, hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar sun buƙaci tattaunawa da ECOWAS domin warware rikicin ƙasar ta hanyar lalama, wanda tuni masana harkoki yau da kullum irin su Abdurrahman Dukko suka soma bayyana ra'ayoyinsu kan matakin na sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar na batun tattaunawa da ECOWAS.
Sojoji ƙofa su a buɗe saboda su samu su tattauna da sai yawo saboda a samu mafita. Mu muna kallon shi.
Da idon rahama da suke iya ɗauki wannan ƙuduri na cewa za su fito su yi magana hisibilillahi saboda a saurare su, su ba da hujjojinsu, kuma a samu mafita ga wannan matsalar da muke ciki. Kenan suna nan suna jiran sai yawo musamman su waye su saboda a samu mafita ga wannan irin abubuwan da ake azama Niger, musamman ma wannan takunkumi da liƙe boda da an ka yi.
Ƙungiyar ta Tarayyar Afirka dai bata yi batun mero da hambararren shugaban ƙasar akan mulki ba, sai dai kawai ta yi kira da a sake shi da iyalansa da duk wani 'yan siyasar da ake tsare da shi. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadas, Jamhuriyar Nijar.
To a gaida Hamid. Daga Nijar kuma bari mu kaɗa Turai, inda za a ji ƙarin bayani kan zanga-zangar nan da aka yi a ƙasar Jamus game da rikicin Isra'ila da Hamas. Ramatu Garba, gare ki.
Yadda dai aka soma gudanar da zanga-zangar kenan a Dusseldorf, babban birnin jihar North Rhine-Westphalia, jiha ta huɗu mafi girma a tarayyar Jamus. Falasɗinawa da masu mara musu baya fiye da 17,000 ne aka tabbatar sun gudanar da zanga-zangar ta ranar Asabar ɗin da ta gabata.
Like they said, it's not a war because the Palestinians don't have the
Hadiya Umre kenan ke cewa bai kamata ma a kira abin da ke faruwa a Zirin Gaza da yaƙi ba, don bayan da za a kwatanta wanda ba shi da makamai ya yaƙi wanda ke da manyan makamai da kuma taimakon manyan ƙasashen duniya.
from US, from all the world.
Saɓanin zanga-zangar da Falasɗina suka saba gudanarwa a ƙasar Jamus tun baya ɓarkewan faɗan a watan Oktoban da ya gabata. A wannan karan dai da dama daga cikinsu sun yi kira ne ga gwamnatin Jamus ɗin kan ta gaggauta shiga tsakani don ganin an kawo ƙarshen zubar da jinin da ake a yankin Gaza.
And we, as a citizen of this country, we don't agree with that, and we want a ceasefire now for Gaza because a lot of civilians are in Gaza, actually.
Aaron Schmitz kenan ke cewa mu a matsayinmu na 'yan ƙasa ba ma goyon bayan rawar da Jamus ke takawa a wannan rikicin. Ita kuwa Ursula Mula ta zargi gwamnatin Jamus ɗin ne da nuna ɓangaranci saboda taimakon da ta ce take baiwa Isra'ila a rikicin.
I think it's not fair. What I want Germany to do. I don't want them to waste our money on bombing children, investing money on weapons to bomb children, innocent children, civilians all over.
Ta ce bai dace ba kuma babu adalci a matakin da Jamus ta ɗauka na kashe maƙudan kuɗaɗe a rikicin da sunan neman taimakon Isra'ila don ta kare kanta.
It's not fair. They should stop investing money in this.
To a yayin da Falasɗinawan ke tasu zanga-zangar a gefe guda, wasu 'yan Isra'ila su ma sun haɗu suna ta furta kalamai na nuna adawa da ƙungiyar Hamas.
The Hamas took these people as human child.
Mr. Nico ya ce mayaƙan Hamas ne ke da hannu a asarar rayukan da ake tafkawa a Gaza, ganin yadda suke amfani da yara don samun kariya.
So also the Israeli IDF say drop flyers,
Kuma tunda su suka soma tayar da wutar wannan rikicin, dole ne su fuskanci hukunci daidai da laifinsu.
papers that you can Hamas will shot missiles, self-made.
To an dai karkara zanga-zangar da jawabi daga bakin jagororin wannan gangamin da kalamai na son ganin an samar da zaman lafiya tare da mutunta 'yancin ɗan adam a rikicin na Gabas ta Tsakiya.
We pray that Palestine will be free.
From the river to the sea, Palestine will be free. تحيا أبو عبيدة.
نحن مع المقاومة الفلسطينية قلبا وقالبا.
Palästina und im Gaza zusammenleben können.
Idan dai ba a manta ba, tun a ranar 7 ga watan Oktobar da ta gabata, Hamas ta kai wasu jerin hare-hare da suka hallaka Yahuda sama da 1,000, a yayin da Falasɗina fiye da 7,000 suka hallaka a hare-haren ramuwar gayyar da Isra'ila ta kai a Zirin Gaza. Kawo yanzu dai kiraye-kirayen a tsagaita buɗe wuta a rikicin ya ci tura.
Wir sind für Frieden und Freiheit und Menschenrechte.
Ramatu Garba Baba, Muryar Amurka, daga birnin Dusseldorf na tarayyar Jamus.
Yanzu kuma ga rahoto na musamman.
A Najeriya, babban lamarin da ake ta cece kuce a kai shine batun makudan kuɗaɗen da aka kashe wajen sayo motocin alfarma ga 'yan majalisar ƙasa na dattawa da wakilai, wanda kowacensu ta haura naira miliyan 140, da kuma na ofishin gidan shugaban ƙasa wanda za a kashe naira biliyan 1.500. Cikin wannan mawuyacin hali da ake ciki, ga ɗimbin bashi da fatara a cikin ƙasa, lamarin da ke buƙatan tsimi. Shin ko yaya masana tattalin arziki za su ce game da wannan lamari? Aminu Ibrahim ya yi fashin baki.
A yanayin da ƙasar nan take ciki yanzu, mutane suna samun wahalan abin da za su ci. Kullum rayuwa kunci ake ƙara shiga, amma sai gashi yanzu gwamnatin tarayya, wanda ya kamata su yi ma jama'a Jagoranci na gari, su dubi halin da talaka yake ciki, amma sai muka lura jin daɗin rayuwarsu ya fi na duk wani ɗan talakan Najeriya. Ga misali, yanzu kwanan nan gwamnatin tarayya ta miƙa wani abin da ake ce ma supplementary budget, wato budget ne aka yi shi na ɗan wani wucin gaji. Za a kashe naira triliyan 2.1. Amma cikin wannan kuɗin kawai, kuɗin da za a kashe, an cire mu fadan shugaban ƙasa na siyan motoci da shi da iyalinsa, da na mataimakin shugaban ƙasa, da gyaran gidajensu Abuja da Lagos, an cire za a kashe naira biliyan 28. Za a kashe. Ka gani, an ce gyaran gida na mataimakin shugaban kasa a Lagos da na shugaban kasa akan biliyan 7. Za a sai ma matan shugaban kasa motan biliyan 1.5. Za a gyara, za a gina office complex a cikin ofishin shugaban kasa biliyan 4. Sannan kuma kwanan nan, duka bai wuce wata ɗaya ba, an fitar da kuɗi sama da biliyan 80 domin a sai ma 'yan majalisu na dattawa da majalisu na wakilai na tarayya, a sai musu motoci kawai. Bugu da ƙari, akwai rahoto da ya fito na ofishin Bureau for Public Procurement. Sun ba da cewa daga shigowar wannan gwamnatin, wato 1 ga watan Jun zuwa ƙarshen watan da ya wuce, wato Oktoba, an sai motoci na biliyan 21.1. To in ka ɗiddige wayannan kuɗaɗen kawai wanda aka kashe saboda jin daɗin wasu mutane ne wanda ba su wuce su 500 da wani abu ba. Ka dubi yawan mutanen Najeriya, sama da mutane miliyan 200 da wani abu. Ga kuma abin takaici yau, ɗazun nan kafin mu yi maganan nan da kai, kamar awa 2 da suka wuce, mun ziyarci wani wurin marayu ko IDP kan wurin da ake aje 'yan gudun hijira a nan cikin garin Kaduna a Kawo, wanda Dr. Ahmad Gumi ya mana jagoranci. Mun je mun tarar da mata ne sun fi 100 da yara sun fi 100, dukansu an kashe iyayensu maza. Ga yaran nan birjik, ba su da cin yau, ba su da na gobe. Sannan akwai report da ya fito na International Committee on Red Cross. Ta buga cewa a arewacin Najeriya yanzu kusan mutum miliyan 3 suna fuskantar matsananciyar yunwa. To matsananciyar yunwa yanzu ake fuskanta a arewacin Najeriya. Wa'annan abubuwan da ake yi, mutanen nan fa ba jama'a su ya dame su.
Amarin yana zuwa a daidai yaya matsayin tattalin arzikinmu yake da kuma yadda wannan zai ƙara shafar tattalin arzikinmu.
Ga misali, in ka kai zaga cikin garin Katsina, ka zaga cikin garin Kaduna, ka je Zamfara ka gani. Kusan duk kamfanoni da muke da shi da suke fitar da wasu kayayyaki da suke ɗaukan jama'a mutane aiki duk sun ruguje. To ni Katsina gabaki ɗaya, Katsina State, ina jin ba wani kamfanin wanda zai baka riban abin da ake ce ma after tax profit na miliyan 100 a garin Katsina State gabaki bashi. To amma mutanen nan, kuɗin nan kawai da suka ce suka za su ce su sai motoci ya isa a da masana'antur da ke Katsina, Zamfara State, Kaduna, Kano. Akalla a ƙasar za a iya tada masana'antu kamar guda 50. A banza za su ɗauki mutum kusan mutum 50,000 aiki.
Shin yaya yanayin aikin 'yan majalisa yake bisa tsarin mulkin ƙasa? Kwararren masani a wannan fanni, Barista Suleiman Ɗanlami, ya yi fashin baki a kai.
To, kamar yadda sashi na 5 yake magana, wanda shine kafa majalisar ƙasa, kuma ya fitar da kundin tsarin mulki sashen 84, yadda ya tsara cewa waɗannan mutane na Allah ya sa aka ɗauke su 'yan majalisar ƙasa da dattijai da wakilai, ga yadda za su yi aiki, ga kuma irin tsare-tsaren abubuwan da za a yi musu na jin daɗi, wato na ba su walwala yadda za su samu su yi aikin kamar yadda doka ya ce. Kuma daga nan shine fitar da wata hukuma ta musamman wadda ake kiranta Revenue Mobilization and Fiscal Commission, wanda suke kallon yadda abubuwa suke a ƙasa da abin da zai dace a yi ma ɗan majalisa wanda kan zai samu natsuwa ba tare da ya kalli abin da yake waje ba. A tsarin dokokin da su, wato wadda ita wancan hukuma take da shi, ta nuna cewa wajibi ne a sanata ko ɗan majalisar ƙasa ya mallaki mota da zai riƙa hawa. Sannan na biyu kuma wajibi ne ya mallaki mota wadda za ta riƙa zuwa abin da ake ce oversight function, su tuka motar su tafi waɗannan wurare.
Su ga ainihin abin da ake ce mishi na gani da ido. Kamar yadda faɗa, tun shekarar 1983 kowa sani dukkan waɗannan sanatoci an saya musu motoci.
Kamar an ce ai rance ne, kada za suna iya karɓar rancen da za su sai mota na kaman kaza?
A'a, a wancan lokaci ana ce su ne za su rance, amma a wannan karan canza dokan aka yi saboda irin waɗannan sato kasa katsi da ake yi. Hukumar ce take sayan waɗannan motoci ta ba su. Mafi yawansu idan ba principal officers ba ne, su sukan ganta ne kawai an kawo a ƙofar gida, ce ga wannan mota ita ce wanda aka kawo. Ina aka sayo, yaushe aka sayo? Ina tabbatar maka mafi yawan 'yan majalisa mu musamman ma a wace irin mota ce ba wadda ake so za a yi amfani da ita. Kuma ko a 1983 an yi ta bakin ƙoƙari a gyara abubuwan nan, al'amuran sun gagara har zuwa wannan lokaci da ake ta waɗannan koke-koke din.
A wata hira da ɗan majalisar dattawa, wato sanata, yi da gidan talabijin na Channels game da batun waɗannan motoci da ake ta cece kuce a kai, cewa ya
If I travel to my constituency with a car now, by the time I go three, four times, you know Nigerian roads. If you look at Nigerian roads all over the federation, we have a serious problem because nothing much has been done in the last few years. Most of our roads, they are terribly bad.
Ai motocin na aiki ne, kuma in na tafi da wata ƙaramin mota a mazaɓata, in dai na sawu ɗaya, biyu, har ya zuwa huɗu ya zuwa can mazaɓata don duba ayyuka, to tabbas.